Ya halicce shi, ya san shi ne ke kula ma rayuwarsa, yake renonsa da ni'imominsa daban-daban, ni'imar jiya daban, ta yau daban, ta gobe daban, ta sahe daban, ta rana daban, ta dare daban. Allah ya ce ya yi, amma sai bai aikata ba. Wannan ya kyauta, ya gode ma ni'ima ta Allah subhanahu wa ta'ala? To shine Allah ya ce duk da wannan ni'ima da tunatar da shi da ake, sai ga bai aikata abin da aka hore shi ba. An ce ya bi Allah, ya ƙi bin Allah. An ce ya taimaki addinin Allah, bai taimaki addinin Allah ba, ya dawo yana faɗa da addinin Allah. Sai Allah ya ce:
فلينظر الإنسان إلى طعامه.
Sai kuma Allah subhanahu wa ta'ala ce to shi wannan mutum da Allah ya halicce shi, ya rene shi da ni'imomi kala-kala, ya ce kuma ya bauta masa, ya ce ba zai bauta masa ba. To kuma ga wani tunani. Falyanzur al-insan, to mutum yayi tunani mana, nazara tibarin, tunani na lura, ila ta'amihi, zuwa ga abincinsa, kaifa qaddara, yadda aka tsara abincin, wani birar ruwa aka tsara masa shi. Mutum ya dubi wannan ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa. Ka kwatanta yanzu ko tsakanin abincinka da abincin dabba. Yanzu ka duba yadda nage ko a ce sanuwa take kama kyasuwa tana ci, za ta turo har da ƙasa wani lokaci, ko ba haka ba ne? Yan kuma dawa ce ta ci ta haka nan, yan masara ce haka nan dai, komi dai kimis rimis, babu tsari. Amma ɗan adam yanzu idan ya samu masara ko dawa sai ya surma. In ya surma ma sai an je an kai niƙa, an niƙa ma sai an tankaɗe, an lailaye, sannan kuma sai an zo an dafa, an tuƙa, sannan an ka tuƙa sai an samu kwano mai sarki a sa maka, sannan a samu miya a sa maka, ka shige cikin ɗaki ka zauna ka tsaka shi. Ana kwatanta tsarin cin abincin ɗan adam, jama'a, da na dabba. To ka koma zuwa ga dabbobi su kuma masu cin nama, irin su zaki, irin su damisa, irin su kare, irin su kyanwa, da gashin ma za su kama su ci da jini. Amma kai sai kayanka, ko dai ka dafa ko ka gasa ko ka soya, sannan a tsara ma shi yadda za ka yi sha'awacinsa, ka ci shi ka ji daɗi. To mutum ya dubi zuwa ga abincinsa yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara masa, ya riƙe addinin Allah, ya nuna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala akan karrama shi da Allah ya yi da fifita shi da ya yi a tsarin rayuwa, ko da ta wajen cin abinci akan sauran dabbobi. Shi yasa Allah yake cewa: wala qad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Hakika mun girmama bani adama, su ne mutane. Allah ya ɗaukaka ɗan adam. Sannan Allah ya ce daga cikin ɗaukaka da baiwa da yawa ‘yan adam, wato ya ɗauke su akan tudu da akan teku da cikin teku. Ma'ana Allah ya ba ɗan adam kimiyya, wato ta ƙera abubuwan hawa kala-kala, masu tahiya ƙasa kamar motoci, masu tashi sama kamar jiragen sama, masu tahiya cikin ruwa kamar jiragen ruwa. Sai Allah ce kuma wa razaqnahum min at-tayyibat, muka azurta bani adama daga daɗaɗan abubuwa waɗanda muka yi bayani, misali gehen tsiro da kuma gehen nama. Kuma aka yi mana hanya kyakkyawa, tsari kyakkyawa da za mu amfana da waɗannan abubuwa ba tare da sun cutar da mu ba. Sannan Allah ya wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, muka fifita su akan da yawa, wato daga cikin halittun da muka yi, fifitawa ba ta wasa ba, fifitawa wacce ta amsa sunanta. Wani wuri Allah subhanahu wa ta'ala ce: laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin illa alladhina amanu wa 'amilus salihati falahum ajrun ghayru mamnun. Ashe wannan fifiko da Allah subhanahu wa ta'ala ya wa dan adam ba wai haka nan yake sake ba, sai idan ɗan adam ya yi abin da Allah ya ce ya yi, sai idan ɗan adam ya tabbatar da manufar da ta sa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi, ya kawo shi wannan gidan duniya ne. Allah ta hakika mu halicci ɗan adam fi ahsani taqwim, cikin kama da kira mafi kyawu. Kai da dubin kira ka kasan ta haita kaza, ka san ta haita biri, ka san ta haita jaki, haka ne ko ba haka ba? Sai Allah ce amma thumma radadnahu asfala safili, amma sai muka mai da ɗan adam shine kafiri wanda bai tabbatar da manufar da Allah ya halicce shi saboda ita ba. Muka mai da shi ƙasan ƙasa cikin ƙasƙanci.
Kaskantattu wayanda kawai suka yi maintaining wannan daraja da fifiko da Allah ya musu, illal ladina amanu wa amilus salihat, sai dai waɗanda suka yi imani suka yi aikin ƙwarai, kenan suka tsaya bisa ga wannan manuwa da Allah ya halicce su saboda ita, shine bin umarnin Allah da nisanta hane-hanensa, a taƙaice shine bautar Allah. To su kan wayannan suna nan da wannan darajar su, kuma za ta ɗore har zuwa tashin alkiyama. Falahum ajrun ghairu mamnun, suna da sakamako wanda ba mai yankewa ba. Kuma shi ya samu rayuwar mumini ko ina ta faɗi rataya. Wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair, wa laysa dhalika illa lil mu'min, in asabathu sarra'u shakara fa kana khairan lahu, wa in asabathu dharra'u sabara fa kana khairan lahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisi yana cewa akwai ban sha'awa da mamaki ga rayuwar mai imani, domin shi rayuwarsa duk inda ta faɗi rataya bai da hasara, domin kuma ba wanda ya samu wannan galihu in ba mai imani ba. Ya ce saboda idan alkhairi ya same shi zai yi godiya ga Allah. Bayan ya ce alhamdulillah, Allah na gode ma da kai mini baiwa kaza ko ka biya mini buƙata kaza, kuma zai aiwatar da wannan ni'ima wajen aiki na alkhairi, aiki na da'a ga Allah. Kaga ya gode, sai abun ya ƙara zame masa alkhairi. Domin me? Allah ya ce la in shakartum la azidannakum. Allah ya masa baiwa, ya yi godiya da harshensa, ya ce alhamdulillah, Allah na gode ma. Sannan ya yi godiya aikace, ya aiwatar da wannan ni'ima, in dukiya ce, in mulki ne, in wata hikima ce, ya sarrafa da ita wajen da'a ga Allah da ayyuka na alkhairi. To sai Allah ya ƙara masa gaba dai gaba dai ƙwaryar rogo. Ya ce kuma wa ina sabatu barra, da kuma wata musiba za ta same shi, ciwo ne ko wata damuwa ce ko wata hasara ce, sabara, sai ya haƙura ya mai da al'amari ga Allah, domin ya yarda shi bawan Allah ne, Allah na da ikon ya yi yadda ya ga dama da shi. To wannan haƙurin ma duk da gata musiba ce ta same shi, fa kana khairan lahu, sai musiba ta zama masa alkhairi, domin za ta zama masa kafara da kankara ga kurakuransa. Mutum ya sani, musamman musulmi, cewa idan ya saba ma Allah ya yi istighfari, ya roƙa, ya tuba zuwa ga Allah, Allah na gafarta masa. Haka ne ko ba haka ba? To akwai sabo da muke aikata ba mu san mun yi ba. To irin waɗannan musibu da ke samu mu, mu hankura mu mai da su ga Allah, to su ne ke kankara waɗannan zunubai, musamman waɗanda ba mu san mu aikata ba, balle mu tuba mu roƙi Allah gafara. To kaga ashe cikin musibar ma akwai alkhairi, domin an ce musibar da ta same ka ko hasarar da ka yi ta zama dalilin a yahe ma kurakuranka, wanda inda ba a yahe ma su ka haɗu da Allah haka nan, aƙalla kila sai ka yi remedial gidan wuta in baka dawwama ciki ba. To kaga ashe musiba ma ga musulmi alkhairi ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna amrahu kullahu lahu khair. Al'amarin mai imani dukkan sa alkhairi ne gare shi. Allah kai muna baiwa da imani ingantacce. To shine Allah yake tunatar da mu, mutum yayi dubi dubi na lura zuwa ga yadda Allah ya tsara masa abincinsa, domin ya ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya aikata abin da Allah ya halicce shi saboda shi a wannan duniya kafin haɗuwarsa da Allah. Ga bayanin yadda Allah ya tsara ma ɗan adam abinci.
إنا صببنا الماء صبا.
Allah ce inna sababna al-ma'a, lallai mu ne muka zubo ruwa muka kwararo su minas sahabi, daga giragizai. Sai Allah subhanahu wa ta'ala wato ya shirya hadari da iska. Daga nan shi kenan sai wayannan giragizai su saukar da ruwa da izinin Allah da umarninsa. Sabban, kuma zubo ruwan nan ba na wasa ba, ai bi kaza, wato an zubo ruwan da yawa yadda kuma za su amfani ku. Wani wuri Allah subhanahu wa ta'ala ce wa anzalna minas sama'i ma'an bi qadarin fa askannahu fil ard wa inna ala dhahabin bihi laqadirun. Allah ce mu muka saukar da ruwa daga sama bi qadarin, gwargwadon buƙata, gwargwadon maslaha, yadda ba za su cutar da ku ba. Sai dai wani lokaci Allah ya sake su saboda ya jarabce ku kan wasu abubuwa da kuka sai a samu ambaliya, amma mai yawan ruwan da ake bi kadarin ake gwargwadon yadda za su amfani ku. Allah mun gode maka, ga damana ta tun karo. Allah muna roƙonka alkhairi da albarka da ke cikin ta, Allah ka sa mu shi. Musiba da bala'i da tsuwar wata da annoba da ke ciki, Allah kai muna kariya. Thumma shaqaqna al-ardh.
ثم شققنا الأرض شقا.
To bayan saukar da ruwa daga sama, Ma kai ka shuka ba, amma tsiro ne wanda kana amfani da shi kai da dabbobinka, sai su tun su abun da sai kaga sun tsage ƙasa sun hito, da wanda ka shuka da wanda baka shuka ba. Shakkan, tsagawa. Kaga wannan ya nuna cewa Allah subhanahu wata'ala shi ke buɗe ƙasa abin da ka shuka ya hito. Amma in ba haka na ba, kai ka san lingamin shuka bai isa ya ture wannan ƙasa ɗin ba. To wannan aiki ne na Allah subhanahu wata'ala. Abun ban mamaki mai nuna ma rahama ta Allah, sai ya haka ga gonan wali ya yi shi ga gonan kafiri. Ruwan a yi su gonan mutumin kirki da gonan mutumin banza, kuma kowa ya shuka ta to da kafirin da mumini, saboda rahamaniya ta Ubangiji. Na.
فأنبتنا فيها حبا.
Fa ambatana, sai mu tsirar biya a cikin ƙasa, mu tsirar da habban ƙwaya kan hintsati, kamar wato alkama, wa sha'ir da sha'ir, kamar mu ce musu da dawa da gero da alkama da sauransu, wa inaban.
وعنبا وقضبا.
Wa inaban, da inabi, wa qadban, da kuma harawa, huwa al-qattu rabu, wato harawa da ke danya, wato haki danye wanda ake iya yanka a kai ma dabbobi ko kuma a busar da shi. Wa zaituna.
وزيتونا ونخلا.
Wa zaituna, sannan da zaitun, wato wanda ake fitar da mansa daga iccen zaitun, wa nakhlan, da kuma itacen dabino. Na'am.
وحدائق غلبا.
Wa da da lambuna gulban, masu yawan itace, masu duhuwan itace, basatin kathiratul ashjar, wato su ne lambuna masu itace masu tarin yawa, a samu gonar mangwaro ko gonar lemu ko gonar kashu, wani lokaci kuma a sarke su waje guda. Na'am.
وفاكهة وأبا.
Wa fakihatan, da kuma kayan marmari wanda 'yan adam ke amfani da shi. Akwai irin su ayaba, akwai irin su gwaiba, akwai irin su mangwaro da dai irin su apple. Wa abban, da kuma ciyawa ta dabbobi, matar ahul baha'im, abunda wato dabbobi suke kiyata. Wakila wasu malamai suka ce attibin wato shine kamar ƙaiƙayin wato wasu tsirrai, kamar a ce konon dawa ko a ce kalan faɗin shinkafa, ai ana ciyar da dabbobi da shi ko? To ko wake, to duka wayannan suna ciki. Sai kuma Allah ya ce
متاعا لكم ولأنعامكم.
to Allah duka yayi wannan baiwa ga ɗan adam mata alakum, domin jiyar da ku daɗi, ai tamti'an, domin jiyar da ku daɗi, kamata kaddama fi surati qabla, kamar da irin wannan ya gabata cikin surar da ta gabace ta, ita ce suratul nazi'at ko? To domin jiyarwa daɗi lakum, gare ku, wa li an'amikum, da kuma dabbobin ku. An gane ko? Wato saboda ku tuna Allah subhanahu wata'ala da ya muku wannan ni'ima, ko za ku gode masa ta hanyar bautarsa, domin dama don bautar ya halice ku, kuma ta hanyar bin umarninsa da nisanta hane-hanensa, wanda dama bin umarni da nisanta hani su ne abin da su ne ma'anar bauta. Duk wanda zai baka umarni ka bi, ya hane ka ka hannu, to ka bauta masa, ko ka yarda ko baka yarda ba. An gane wannan ko? Wannan yana tuna mini lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da aya ta suratul Tauba da Allah ya ce ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn Maryam wama umiru illa liya'budu ilahan wahidan la ilaha illa hu subhanahu amma yushrikun. Wato su Yahudu da Nasara sun riƙe malamansu da masu ƙwazon ibada cikinsu, sun mai da su iyayen giji koma bayan Allah. Hakanan sun riƙe Isa ɗan Maryama, su Nasara, ya za abin bauta koma bayan Allah. Alhali cikin littafansu ko masu wayannan manzannin nasu ba su hore su da wani abu ba face su bauta ma Ubangiji guda wanda ba abin bauta bisa ga cancanta sai shi. Sai suka kama kame kame suna bautar wani Allah. To Adiyu na Hatim bai daɗe da musulunta sai ce ya Rasulullahi, ba mu kasance muna bautar su ba, ba bautar su muke yi ba, don ba mu yi musu ruku'i, ba mu yi musu sujada. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to kai Aliyu, ashe ba su kasance suna ba ku umarni wanda ya saba mana Allah ba ku bi su, su hane ku daga abin da Allah ya umarni kuma ku bi wannan hanin nasu, su halatta muku ku yadda, su haramta muku ku yadda, kuma saɓanin halacci da haramci na Ubangiji. Sai ce lalle an kasance ana yaka ya ce to fatil ka ibadatu, wannan ita ce bautar su. Da haka yanzu duk wanda Allah zai ce a yi ko kuma ya ce a bari, sai ce to abun nan da Allah ya ce a yi kakka yi, in ka bi shi da gangan to wala ka bauta mishi. In kuma ka Tashi wani abun da Allah ya ce a aikata ya hane ka ka hannu da gangan, ba hin ƙarfin ka an kai ba, to wallahi ka bauta mishi. To sai ga ɗan adam yana shan ni'imomin Allah, yana wantsalawa cikin ni'imomin Allah da safe da rana da dare tsawon rayuwarsa, amma sai ya manta da waɗannan ni'imomi na Allah subhanahu wata'ala, wanda Allah ya ce ya halicce su ne domin jiyar da mu daɗi da dabbobinmu. Na'am.
فإذا جاءت الصاخة.
To kaji wanda ake gudu ba kuma dole sai an haɗu da ita, ita ce tashin alkiyama. Da wanda ya yi abun da Allah ya ce ya yi, ya bauta ma Allah wanda ya kamata, da wanda kuma ya shantake ya yi abun da ya ga dama, bai yi abun da Allah ya halicce saboda shi ba, duka ne akwai mazama, ita ce tashin alkiyama. Malam ya ce kowa ya rina akwai ranar gudu. Ya ce fa idza ja'at as-saqa, to idan fa wato wannan kururuwa ta zo, wato wannan kwatsatsa ta bala'i, ita ce annafkhatu thaniya, busa ta biyu. An gane ko? Ai addahiyatu allati tasihhu laha al-khalaiq, wato wata babban musiba ce wadda halittu za su saurara mata dole. Ay yasihuna laha, za su karkatar da jinsu zuwa gare ta. An samu wannan min sakha li hadithi, ga aka ce sakha li hadithi, ya saurara ga maganarsa. Wato za a yi ƙara wanda mutane za su ta dubu suna saurare daga ina ƙara take, saboda ƙara ko ina kana jin ta. Idza asaka lahu, wato in suka ce saka li hadithihi, idza asaka lahu wastama, idan ya karkata kunnensa gare shi ya saurare shi. Wasifat biha nafqatu thaniya, to sai aka siffanta busa ta biyu da cewa as-saqa, li'anna an-nas yasquna laha, domin mutane za su yi saurare zuwa gare ta. Wakila amma su malaman lugha da tafsiri suka ce as-saqa as-sayhatu thaniya, ita ce busa ta biyu. Ai haka muka wadi baya ko? Li'anna an-nas yasquna laha, domin mutane wato za su yi saurare na musamman gare ta. Wakila wasu malamai suka ce a as-saqa as-sayhatu allati tasihhu al-adhan, wato ita ce kururuwa gwatsatsa wadda za ta kusan kurumtar da kunnuwa. Wani mawaƙi ƙasar da yana cewa rigima a radu mai ɗime kurma ko? To irin wannan gwatsatsa, an gane ko, ita ce ake cewa as-saqa. Ay tusimmu hali shiddati waqa'atiha, wato yana kusan ya kurumtar da kunnuwa, ya mai da mutum kurma saboda tsananin aukuwarta, saboda tsananin amon wannan ƙara ɗin. To kuma wannan kowa zai halarci wannan lokaci, kuma zai ga wannan lokaci, kuma zai ji wannan kwatsatsa ɗin. Wane yini ne?
يوم يفر المرء من أخيه.
Shine yinin da ya firral mar'u, mutum yake gudu don ya tsere min akhihi, daga ɗan uwansa, ma'ana wansa ko ƙaninsa. To kaga idan ka san akwai ranar da za ka guji wanka ko ƙaninka, bai kamata a nan duniya wanka ko ƙaninka ya ɓatar da kai ka bi shi ba. An gane wannan ko? Kakka ce a don kana jin nauyin wane, wa na ne shi ke ɗaukar nauyina, don haka bari ka saba ma Allah don kana shi wanga ya bashi. To ran tashin alkiyama za ku raba gari. Na'am.
وأمه وأبيه.
To ba wa ko ƙani ba, wa ummihi wa abihi, kai mutum ma zai guji mamarsa da babansa. Duka zai guji wayannan, wato saboda ta kansa yake yi. Sannan yana gudun kai ya za a wasu haƙoƙinsu da ya danne su ce to nan ba su yayewa sai an biya su, da dai sauran dalilai da malaman tafsiri suka faɗi. Wa abihi, da babansa. Kai abin da ya sa mutum ko a ce ɗa ya guji uwa da uba, ka san abin nan ba ƙarami ba ne. To kaga wannan yana nuna ma kuma kada ka biye ma uwaye, uwa da uba, wajen sabon Allah subhanahu wa ta'ala. Domin in ka biye musu, ran tashi alkiyama za ka guje su, kuma gudun bai yiwuwa sai kun tsine ma juna. To Allah ya kare mu. Wa sahibatihi.
وصاحبته وبنيه.
Wa sahibatihi, kuma mutum zai guje ma matarsa, zaujatihi. Ku dubi da mutum ke kishin matarsa da soyayya da ita da kariyarta, amma ran tashin alkiyama zai yi ƙoƙari ya guje mata, domin tasa ta ishe shi. Ba ita ɗaya ba, banihi, da 'ya'yansa. Ku dubi yadda wani yanzu duk wannan shi ya zama shakiyi tantiri mara kunya ga gari ko ga unguwa, duk yadda ya kwaso yana zuwa Yobe ne shi. Haka ne ko ba haka ba? Shi yasa su ɗiya ba su gyaruwa, saboda suna da wanda duk ɓannan da sun kai zai je ya taɓo su. To wannan ba daidai ba ne kuma ba son ɗa ba ne. To ran tashi alkiyama irin wannan ɗa mutum zai guje ma 'ya'yansa ko su nawa ne. Sai Allah ya ce
لكل
Kowa ta kansa yake, bai ta wani. Ai ishtagala kullu wahidin bi nafsi, kowa ya shagaltu da kansa. Don haka kakka bari wani ya zamo dalilin halakarka, domin in ya zamo haka nan to za ku haɗu wuta, amma ran nan za ka yi ƙoƙarin ka guje shi lokacin da guje mishi bai yiwuwa kuma bai da amfani. Sai Allah ya ce:
وجوه يومئذ مسفرة.
Allah sai ya faɗa mana yadda mutane za su kasu ran tashin alƙiyama, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi: fa minhum shaqiyyun wa sa'id. A wannan lokaci daga cikin mutane akwai shaqiyyun, marasa arziki, su ne yan wuta, waɗanda a duniya suka yi kafirci, suka yi shirka, ba su bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala ba, suka saba ma umarnin Allah, suka aikata abin da suka ga dama, su ne shaƙiyai, wato su ne marasa arziki, Allah ya kare. Sa'annan kuma akwai sa'idai, as-su'ada, su ne wanda ke yan dace, wanda suka yi arziki. Allah ya halicce su domin su bauta masa a duniya, sun yi iya gwargwado. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala zai musu sakayya da aljanna da falalarsa. To Allah ka samu mu cikin wayannan sa'idai, ka kare mu daga zama cikin ashkiya. To shine Allah ya ce wujuhun, wasu huskoki kan yawma idan a wannan yini, musfira, wato masu haske ne, ai mudi'a, masu haske ne. An gane ko? Za su tashi suna haske kamar yadda Allah yake cewa yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Yinin kiyama yini ne wanda wasu huskoki za su yi fari kwal, wasu kuma za su yi baki kirin. To sai aka fara magana da wayanda huskokinsu za su waye su yi fari kwal. Allah ka sa da mu cikin su. Dhahikatun.
ضاحكة مستبشرة.
Dhahikatun, suna dariya da murmushi, mustabshira, suna farin ciki, farihatun, suna farin ciki. Wa humul mu'minuna, su ne masu imani, Allah ka sa da mu cikin su. Gaba sai Allah ya ce:
ووجوه يومئذ عليها غبرة.
Wa wujuhun, wasu huskoki kuma, yawma idan a wannan yini, alaiha gabara, wato a kansu akwai kura, gubaru, wato akwai kura, saboda nan sun yi kafirci, abin da Allah ya ce a yi ba su aikata ba, abin da Allah ya hana shi suke hanawa, sannan suna faɗa da addinin Allah da masu addini. Don haka sai Allah ya sakanka musu da baƙin huska da duhun huska na tashi alkiyama. Yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Ko yini ne wanda wasu huskoki za su yi wari kal suna haske, amma a hannu ɗaya kuma wasu huskoki za su yi baƙi kirin. Wani wuri ma Allah ce ka anna ma ughshiyat wujuhuhum qit'an min al-layli muslima. Kai ka ce an lulluɓa ma huskokinsu wani yanki ne na dare mai tsananin duhu. Wani wuri kuma Allah subhanahu wa ta'ala ce wa nahshurul mujrimina yawma idhin zurqa. Kuma za mu tayar da kangararru ran tashi alkiyama masu jajjayen idanu da bakan fuska. Allah ya kare mu. Wani wuri Allah ya ce khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla. Gagannan su sun kaskanta, kaskanci da walakanci ya lulluɓe su ta kowane gehe. Allah ya kare mu. To shine Allah ya ce wasu koki a wannan yini wato akwai kura tare da su. Tarhaquha.
ترهقها قترة.
Tarhaquha ay taghshaha qatara, wato duhu, zulmatun, duhu, wa sawadun, da baki zai lulluɓe wannan huskoki. In ko nan duniya sun yi kowa bari, to za su tashi baki irin, saboda sun yi bakin aiki, shine kafirci, sannan sun yi faɗa da addinin Allah. Allah ya kare mu. Ulaika.
أولئك هم الكفرة الفجرة.
Ulaika, to waɗannan, ai ahlu hadhihi hala, ma'abuta wannan hali mara kyau na bakin huska da duhun huska, kaskanci ya lulluɓe su, waɗannan su ne humul kafaratul fajara, su ne kafirai a duniya kuma su ne fajirai a duniya. Ba su yarda da hukuncin Allah ba, ba su yarda da gaskiyar da ake faɗa musu, sannan ba su daina faɗa da addini da masu addini ba. Ai aljami'una bainal kufri wal fujuri fid dunya, su ne wanda suka hada tsakanin sifa ta kafirci da fajirci a cikin duniya. Allah ya kare mu. Don haka kafirce ma Allah da fajirce ma Allah bai haifa ma mai yin sa ɗa mai ido tun nan duniya kafin lahira. Tun nan duniya Allah zai fara kaskanta su kafin lahira su ga kaskanci na ƙone. Allah ya kare mu. Kuma da wannan suratu Abasa ko suratu Al'ama ta kare, da fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya amfana da mu, ya fa'idantar da mu da darussa da ke ciki. Sai sura da ke bi mata ita ce suratul Takwir. A bismillah.
سورة التكوير مكية وهي 29 آية.
Na'am.
بسم الله الرحمن
Ta sauka gabanin hijira. Hiya 29 aya, tana da ayoyi 29. Mawdu'u har ra'isi lil qari, wato abun da yake babban muhimmin darasin ta ga mai karatu, bima ruwiya an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala, game da abun da aka rawaito daga Ibn Abbas, Allah ya kara musu yadda, ya ce: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: man sarrahu an yanzura ila al-qiyamati falyaqra idha ash-shamsu kuwirat wa idha as-sama'u infatarat wa idha as-sama'u shaqqat. Wanda ke son ya ga kiyama kamar ga ta gaban shi tana faruwa, to ya karanta waɗannan surori na idan shamsu kuwirat da za mu karanta, da idan sama'u fatarat da za mu karanta insha Allah, da idan sama'u shaqqat da ita ma za mu karanta. Hada wannan kenan. Watan ta zo hadhihi sura bi ithbati anna al-Qur'ana yati ila rasuli. Kuma wannan sura ta yi fice da tana bayani, tana tabbatar da cewa Qur'ani yana zuwa ne zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bi wasitatil malak, wato ta hanyar mala'ika. Wa qad ra'ahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi surati, wanda kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san wannan mala'ika kuma ya gan shi cikin kamanninsa na zamansa mala'ika. Wala yashtabihu bihi shaytanun li yadussa ma laysa bihaqqi. Don haka shaytan ba zai iya yi kama da wannan mala'ika ba, balle har ya cusa abin da ba gaskiya ba cikin wahayin Allah da ake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Sura ita ma dai ta fara da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Allah ta idan shamsu kuwirat, wato idan aka shafe hasken rana, luffifat, wato aka shafe hasken rana, wa dhuhiba li nuriha, aka tafiyar da haskenta. Wa shamsu na'ibu fa'il bi fi'lin ma'dhufin taqdiruhu idza kuwirat ash-shamsu, sai a ce kuma kuwirat, ko kuma idza kuwirat ash-shamsu takwiran. Wal jumlatu ba'daha ta'kidun, kenan jumlar da ta biyo baya sai ta zama ta'kid. Wato nan wasu malamai suka ce tana yiwa ana kasuwa, yan kasuwa suna kasuwa, ma'aikata na wajen aiki, manoma na gonakinsu, makiyayi yana cikin dabbobinsa ko cikin bargar dabbobinsa, mai kowace irin harka yana cikin harkarsa, da rana kawai sai ga an jaye haske yadda ka san ana ɗauke nefa da dare. Da rana shi kenan rana ta gama na ta aiki. Daga ran nan ba a koma ganin rana kuma. Ka kwatanta wannan, akwai tashin hankali. Sai kuma Allah ya ce:
وإذا النجوم انكدرت.
Wa idan nujumu kadarat, haka nan idan taurari suka tarwatse, in qaddat, wato suka tarwatse, wata saqafat ba'daha ala ba'd, suka kama karo da juna. Shi ma su malamai suka ce shikenan sai tsarin sama, system na sama kawai sai ya barkace, saboda Allah subhanahu wata'ala ya ce zaman su bisa ga tsarin nan su taurari suna kai komo ya ƙare, sai su kama faɗuwa ma har ƙasa, suna faɗuwa juna har suna faɗuwa ƙasa. Mutum ya kwatanta lokacin da zai ga irin wannan. Na'am.
وإذا الجبال سيرت.
Wa idan jibalu suyirat, sannan kuma idan duwatsu aka tafiyar da su, duhiba biha an wajhil ardi, aka tafiyar da su daga barin fuskar ƙasa, fasarat haba'an munbatha, suka koma kamar kura wanda ake shekewa, kura mai tashi. Wa idan isharu.
وإذا العشار عطلت.
Wa idan isharu, sannan idan taguwa mai ciki wata 10 wadda ta isa haihuwa kenan, ita al-isharu daga ashara ne ko annuqul hawamil, su ne wato raƙuma mata, ba su ake cewa taguwa ba, alhawamil wanda ke ɗauke da ciki, allati madha ala hamliha asharatu ashhurin, wanda cikin ta ya kai wata 10. Thumma huwa ismuha ila an tadatu. Wannan shine sunan taguwa wadda ta kusa haihuwa har zuwa ta haihu, litamami sana, har zuwa cikar shekara, ana ce mata al-isha ko ana ce mata al-ashra. In suna da yawa sai a ce mata al-isha, a ce musu al-isha. An ce al-isharu jam'u ushara, kan nifasi sai a ce jam'u nufasa ko, wa hiya anfasu ma yakunu inda ahliha. To dama dabba in ta kai wannan matsayi, musamman taguwa ta ɗau ciki ya kai wata 10 tana batun haihuwa, ta yi daraja ga masu ita. Wannan yana nuna mana lokacin da wayannan dabbobi masu daraja uqtilat, aka wofintar da su, aka hita batun su, turikat, aka ƙyale su, bila ra'in, ba tare da kulawar makiyayi ba, aw bila halabin, ko kuma ba tare da tatsan nonon su ba, lima da hamu min Amma nan za su fita batunta. Kenan nan duk wata dukiya da mutum yake dubawa ya ji daɗi, kila har ta shagaltar da shi ga wasu abubuwa, to zai fita batunta. Saboda ya ga abin da ya yi wannan dukiya shine tashin alkiyama. Ku duba, Allah yana faɗa mana inna zalzalata ittaqu ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un 'azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adhaballahi shadid. Sai da Allah ya kira mutane gaba ɗaya, ku ji tsoron Ubangijinku, ku yi abun da Allah ya halicce ku duniya saboda shi. Saboda fa girgizar tashin alkiyama ba ƙaramin abu ba ne, babban abu ne. Inda za ku gane girman wannan abu, Allah ce yau mata rauna, ranar da za su ku ga wannan yini da wannan girgiza, don tsananinsa, ta zahabu kullu murdi'atin amma arda, duk wata mace mai shayarwa za ta manta da abin da take shayarwa. Ku dubi yadda mace ke kula ma jariri. Yace wata zahu kullu zati hamlin hamlaha, kowace ma'abuciya ciki za ta haifi cikin ko ya isa ko bai isa ba, kuma ta haihu ba ta sani ba. Ku dubi yadda ake talallaga da mace mai naƙuda, ƙafa guda duniya, ƙafa guda lahira. Haka ne ko ba haka ba? To amma mace za ta haihu ko ya isa ko bai isa haihuwa ba ta sani ba, saboda tashin alƙiyama ya hina ko da tashin hankali. Wataran nasa sukara, za ka ga mutane suna tambele, suna mashali, wa ma hum bisukara, ba sun sha kayan maye ba ne, bone ne yayi yawa, walakin azabul lahi shadid. Azaba Allah ce ta yi tsanani a wannan lokaci. Ko nan duniya mutum ya bugu ya sha kashi, aka ce ya tashi, sai ka ga yana tambele ko. To bugun tashin alkiyama ya yi wannan. Don haka mu yi tanadi ya ku jama'a domin wannan yini. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ce wa idhal wuhush.
وإذا الوحوش حشرت.
Wa idhal wuhush, kuma idan su dabbobin daji hushira aka tara su, jumi'at aka tara su ba'da al bayan tashin alkiyama, an tara su ne liyuqtasa li ba'd min ba'd, domin a rama masashi daga sashi. Bayani da muka yi, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya rama madugumar dabba da mai ƙaho ta tuna a duniya, sai ita Allah ya bata ƙaho ta rama ga wancan. Thumma tasiru turaban, sannan su koma turbaya. Wala yabqa minha illa ma fihi sururun li bani adam. Su ma dabbobin ba abun da zai rage daga cikin su sai abun da wanzuwarsa yana faranta ma dan adam rai, kama a ce dabbobi da tsuntsaye na ado. Kun ganin wasu idan suna da wadata, kana ganin sun aje ɗawusu, kana ganin sun aje kwakwa, kana ganin sun da talo-talo ko yawa, shi ma duk akan aje shi don ado ko, kuma akan hada da yankewa a ciki ko yawwa. Sannan kuma akan aje gada, akan aje barewa, gehen dabbobi kenan da sauran ire-iren su. To ba abun da zai rage cikin dabbobi ran tashin alkiyama sai waɗanda ba za a mai ƙasa ba kenan, sai wanda zamansa yana faranta ma ɗan adam rai. Wa ijabu bi surati, kuma kamarsa tana burge ɗan adam, ka tawus, kamar tawus wa nahwihi, da abin da ya kama da wannan. Gaba sai Allah ya ce
وإذا البحار سجرت.
wa idhal biharu, sannan idan su kuma tekuna da gulabe sujjirat, wato aka kunna musu wuta ko kuma aka kafar da su, bit tashdidi sujjirat kenan, wa qira'a bit takhfifi ana cewa sujirat, ay uqidat, wato aka kunna musu wuta, fasarat nara, suka koma kamar wuta. Mala ya ce thumma jami'u ma fi hadhihi al-ayati sitt, sannan dukkan abin da ke cikin wayannan ayoyi guda shida da aka ambato, idan sama ta yi kaza, idan kuma taurari suka gurbace har dai zuwa nan, to yanzu an yakuna qabla yawmil qiyama, yana yiwuwa zai kasance ne gabanin tashin alkiyama, sai dai ya zan kamar wani preliminaries ne na kiyama ne. Wa ma ba'dahu, sannan abin da ke bayan shi, hadhihi al-ayat, wayannan ayoyi, yakunu fi yawmil qiyama, sauran abin da ya biyo baya zai faru ne cikin kiyama, da an shiga kiyama proper a wannan lokaci zai faru. Sai Allah ya ce wa idan nufusu.
وإذا النفوس زوجت.
Wa idan nufusu zuwijat, sannan idan su rayuka aka hada su da ƴan uwansu, ƙurinat, aka hada su bi ajsadiha, da gangunan jikinsu. Ba an raba gangan jiki da rai ba, to ran nan domin tashi alkiyama za a hada gangunan jiki da rayukansu. Wakila, ko kuma wani ƙauli aka ce yuqranu kullu mri'in bi shi'atihi, za a hada kowane mutum da irin abokan tafiyarsa. Kenan za a hada Yahudu da Yahudawa, Nasara da Nasarawa, ba maguje da maguzawa, Ahlus sunna da Ahlus sunna, yan bid'a da yan bid'a, masu taimakon addini tare da masu taimakon addini, masu Nasara, nasara kuma za a haɗa su da nasara. Wakila ghairu zalik, kai an dai tafsiri daban-daban game da wannan, amma dai wannan yana cikin tafsirin wannan aya. Ko dai a haɗa rayuka da gangan jikinsu, rayuwa ta dawo musu su tashi zuwa halartar fagen tashi alƙiyama, ko kuma a haɗa mutum da ƴan uwansa waɗanda ya rayuwa da su a nan duniya. Kaga wannan yana karantar da mu muhimmancin ka samu abokin ƙwarai wanda kana fatan ran tashi alƙiyama ku tashi tare, makomar ku ta zama guda. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce muna: almar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil. Mutum yana bisa ga addini da aƙida da ɗabi'a da halayya ta abokin zamansa ne. Don haka kowane ku ya dubi wanda ya kamata ya zama abokinsa. Domin in kai abota da mutumin kirki, to yana taimakawa ga zama na kirki. Amma in kai abota da mutumin banza, to da ƙyar kai ma baka zama mutumin banza ba. Ai Bahaushe yana cewa zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai, kuma yana cewa abokin ɓarawo ɓarawo ne. Mai ta'alimi yana cewa: anil mar'i la tas'al wa absir qarinahu, fa kullu qarinin bil muqaran yaqtadi, fa in kana dha sharrin fajanibu sur'atan, wa in kana dha khairin faqarinuhu tahtadi. In kana son ka gane mutum wane ne, menene ɗabi'arsa, menene halinsa, ba sai ka tambaya ba, duba su wane ne abokan zamansa. Yanzu misali, idan aka yi bakon mashayi dan wiwi garin nan, bako ne bai taba zuwa Zuru ba, amma da wuya a yi awa guda bai gano mashaya wiwi irinsa ba. Haka ne ko ba haka ba? To haka nan idan misali makarancin Alkur'ani bako wanda bai taba sawo kawarsa Zuru ba ya zo, kayan a yi awa guda zai gane inda makaranta Alkur'ani su. Idan Ahlus sunna yanzu wanda bai taba zuwa garin ku ba, da an zo awa guda ta yi yawa ya gano inda yan uwansa Ahlus sunna su. Haka ma dan bid'a idan ya shigo, shi ma awa guda ta yi yawa bai gano inda abokansa yan bid'a suke ba. To anil mar'i la tas'alu asir qarina, fa kullu qarinin, domin kowane aboki, bil muqaran yaqtadi, mai koyi ne da abokinsa. Yace to fa in kana za sharri, in ka gane abokinka mutumin banza ne, to fa janibu sur'atan, ka rabu da shi nan take. Kuma ba masharrancin aboki kamar wanda zai raba ka da Allah, ya bata maka aqida ka. Don haka ni ina mamaki matasan mu, ka samu mutum babansa Ahlus sunna, mamarsa Ahlus sunna, tarbiyyarsa ta Ahlus sunna, amma wai bai da amini sai wanda ba musulmi ba, ko kuma bai da amini sai mushriki dan bid'a. Kila ma ana iya kiran sallah ya ce su je masallacin su. Babansa ma na raye kenan. Irin wannan ɗa, me za ku ce idan aka ce babansa ya rasu? A to tun uban yana raye ya rabu da suna, ya koma dan bid'a. Don haka zama da miyagun abokai yana ɓata aƙida, yana ɓata addini, yana ɓata tarbiyya. Daga uwaye su yi iya ƙoƙarin su yi tsayin daka su raba 'ya'yansu da miyagun abokai. Kai ma matashi, ka ji tsoron Allah, ka samu abokai na ƙwarai. In kana abota da alarammomi misali, to za ka yi ƙoƙari ko baka haddace duka ba, duk ayar da aka jawo ana ƙarewa da kai. Ai ka rabanta. Shi ce wa in kana za sharrin fajanibu surata. In ka gane mugun aboki a gare ka, to nan take ba ɓata lokaci ka nisance shi, ka guje shi. Wa in kana za khairin, idan ya kasance ma'abuci alkhairi, fa qarin tahtadi, to ka ƙara gwa matsawa kusa gare shi, zaka shirya kai ma, zaka samu naka rabo na shirya. Kuma wannan abu ta da kuke gani tana tasiri har tashin alƙiyama, shine wayannan nufusu zuwa a haɗa wato mutane da danginsu waɗanda kai rayuwa da suna, ku tashi tare tashin alƙiyama. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana wannan: wa man ya'shu an dhikrir rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin, wa innahum la yasuddunahum 'an as-sabil wa yahsabuna annahum muhtadun, hatta idza ja'ana wa hatta idza ja'ana qala ya laita bayni wa bainaka bu'da al-mashriqayn fa bisal qarin. Allah ce duk wanda ya dundumi wato daga dokokin Ubangiji, ya ga dokokin Allah ya ƙi su da gangan, to Allah ce sai mu kewaye shi da wani shaidanin aboki, ya zama kullum suna tare da shi, ba su rabuwa da shi. Ya ce to su miyagun abokai wallahi suna kange abokan zaman su daga hanya ta ƙwarai, kuma suna tsammanin suna akan shirya, ba su gane kan bata suke sai sun zo mana ran tashi alkiyama. A wannan lokaci wannan aboki zai ce ma mugun abokinsa wanda ya zamo dalilin bacewarsa da lalacewarsa, ya ce da ya laita baini wa bainaka budal mushrikai, ina ma a duniya da nan lahira da tsakanina da kai Nisa kamar nisan gabas da yamma. Allah ta fa bisal qarin, tir da irin wannan aboki wanda za a nemi rabuwa da shi irin wannan nisa. To kayan shiga ruwa tun daga tudu ake gyara su. Wallahi a nan duniya in ka zauna da mugun mutum, zai yi wahala ba tare za ku tashi ba. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila, ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila, laqad adallani 'an dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khadula. Allah subhanahu wa ta'ala ce ka tuna yinin da azzalumi, shine kafiri, zai cizon yatsa domin nadama da takaici, ya ce kai cona, ina ma da na riƙe hanya tare da manzo, ma'ana ina ma da na bi shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kai cona, ina ma ban riƙi wani ya zan abokina a duniya ba, domin ga ya batar da ni, ya raba ni da Alƙur'ani Allah da addinin Allah bayan gaskiya da hujja ta zo. Sai Allah ce dama shi dan ɗabi'arsa da ɗan adam shine ya masa ingiza mai kan turuwa. Don nan duniya ya ƙawata ma cewa zai taimaka maka har lahira, sai an je lahira ya ce ba shi ba kai, kuma ba shi ya sa ka ba. To da haka mu zaɓi abokai, mu san abokan zamanmu, mu san majalisunmu. Allah ya gane da mu. Kuma wannan uwaye suna da muhimmiyar rawa da za su taka game da wannan. Kada ka zauna kai Ahlus Sunna ɗaya ne, Izala ɗaya kake, ba ka hira da iyalinka da 'ya'yanka game da aƙida. Ba haka nan ake ba. Ya kamata yaronka ya san da ɗanka ya san dalili, ɗiyarka ta san dalilin ga masallacin unguwarku, amma sai ka ƙetare ka je wani. Ya kamata akwai wannan. To mutum nawa ke yi haka? Ku duba annabawan Allah salawatullahi wa salamuhu alaihi, yana Annabi Yaqub, yana cikin halin da ɗan adam ma yakan manta da kowa nasa da komi nasa, shine lokacin gargara, lokacin hitarai, lokacin rabuwa da duniya da ta san malahira. Amma duk da haka bai shagala ba da aƙida saboda muhimmancin ta. Allah yana faɗa mana cewa wa wasa biha Ibrahim bani wa Yaqub ya bani inna Allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Am kuntum shuhada'a idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Allah ce da kalma ta tauhidi da aqida ta kare ta Allah, Annabi Ibrahim da Annabi Yaqub kowanne su yayi wasici ga ƴaƴansa. Kowanne su ya ce ma ƴaƴansa ya bani ya ku ƴaƴana. Yaquba ya faɗi haka nan ga ƴaƴansa, Annabi Ibrahim ya faɗi haka nan ga ƴaƴansa. Suka ce ya kowanne su ya ce ya ku ƴaƴana, inna Allah astafa lakum ad-din. Ku sani Allah ya zaɓa muku addini, addini na musulunci, addini na kaɗai ta Allah ba tare da shirka da shi ba. Don haka muna muku wasiya, muna ba ku shawara, muna ba ku umarni mai ƙarfi, fala tamutunna illa wa antum muslimun. Kada ku yi sake mutuwa ta riske ku face kuna riƙe da aƙida ta musulunci. Sai Allah kuma yake cewa am kuntum shuhada, ko kuna halarce, kuna nan ne, idh hadara Yaqub al-maut, lokacin da mutuwa ta halarci Yaquba ya kai gargara yana mutum barin duniya. Kun ga a wannan lokaci ne mutum ke mancewa da komi da komi nasa, amma sai bai manta da aƙida. Iz qala Yaqub li banihi, lokacin da Annabi Yaqub alaihi salam ya ce ma 'ya'yansa, ni dai damuwa ta shine mata abuduna min ba'di, me za ku bauta ma bayan na wuce? Ka gani shi an yi sa'a ma ba su lalace yana rayu ba, bayan wucewarsa yake tunani. To wani saboda sakacinsa da sakacin tattaunawa da 'ya'yansa game da aƙida da ya musu bayani da barinsu da ɗiyan banza, sun ma ba sunna tun yana rayu. Yana cewa ma ta'buduna min ba'di, sai suka ce qalu na'budu ilaha, suka ce ba za mu bauta ma ubangijin ka wanda ka karanta da mu. To kai ka karanta da ɗanka wanda ya kamata a bauta ma? Ka karanta da ɗanka kyakkyawar aƙida? Ka karanta da ɗanka muhimmancin riƙon sunna? Ka karantar da ɗanka muhimmancin tsayawa tare da mutanen kirki da nisantar mutanen banza? Suka ce to baba, za mu bauta ma Ubangijinka kuma ubangijin iyayenka Ibrahim da Isma'ila da Ishaqa, abun bauta guda, kuma shi za mu ci gaba da yi ma da'a ko bayan wucewa. Sai dan cijo a wato Allah ya karɓi rayuwar shi cikin kwanciyar hankali saboda ya ji bai bar baya da kura ba. To Allah ba mu ikon gyara. Kissan Luqmanul Hakim ita ma ta ishe mu. Kun ga ba tsayawa yana faɗa ma ɗan muhimmancin ɗan ya yi masa da'a ba, ko ya kyautata masa ba, ko ya.
Farko ce ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Ya ɗana, duk abun da za a yi kakka kuskura ka zama mushriki, domin shirka babban zalunci ne. Bai tsaya nan ba, sai da ya karantar da shi ɗabi'u da ladubba na zama da mutane har zuwa ƙarshe. Da yake ba sura bace ba sai mun kawo wannan ba. Wato khulasatul qawli, manufa dai shine kowane dattijo yayi abun da Allah ya ɗora masa. Ba Allah ce ya ayyuhal ladina amanu ku anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara ba? Ya ku masu imani, ku kare kawunanku, sannan ku kare iyalanku da zuri'arku daga wata irin wuta mai tashin hankali wacce makamashin ta su ne kangararrun mutane da duwatsu. Malamai na tafsiri suka yi ittifaki ba wata hanya ta kare 'ya'ya da zuri'a daga wannan wuta in ba ta hanyar dasa musu aƙida ingantacciya ba da kuma karanta da su tarbiyya ta addinin musulunci ba. Don haka kowa ya yi da gaske. In ka yi da gaske aka samu jarabawa, aka samu misko, Allah bai kama ka da wannan laifi. Amma in sakacin ka ya sa matan ka, ɗiyanka suka lalace, wala ba su shiga wuta, ka shiga aljanna. An gane wannan? Kowa ya iya ƙoƙarinsa. Duniya babu mai tausayi kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gaba ɗaya Allah ya ce masa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba ya Rasulullah face don ka zamo dalilin samun rahama ga talikai gaba ɗaya. Ana maganar talikai, ba maganar mutane kawai ba, da aljannu da dabbobi da tsuntsaye da komi da kowa. Ba iyakar tausayi kenan ba? Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan yaran mu suka kai shekara 10 suna wasa da sallah, aka ce mu yi musu bulala, mu yi musu duka na horo. To min babu aula ka yi musu duka na horo idan ka tura su makaranta ba su je ba. Kakka bari yaran ka su lalace. Shikenan yaro a shagwaba shi, a tura shi makaranta ta islamiyya don ya san addini da kuma ta boko domin ya yi daidai da zamaninsa. Wai a ce sai ran da ya ga dama zai je makaranta, ran da bai ga dama ba bai zuwa, kuma wai a shafa mai lafiya. Bai kamata a yi haka nan ba. Allah ya ganar da mu. Allah ya kyautata mana tarbiyyar mu da ta zuri'a mu baki ɗaya. Kwandararru daga cikin ɗiyan musulmi, maza ne ko mata, Allah ka shiryar da su, ka dawo da su su zama na kirki. Sai kuma Allah ya ce wa idal maw'udatu.
وإذا الموءودة سئلت.
Wa idal maw'udatu, kuma idan wacce aka binne da ranta, aljariya tudfanu hayya, ita ce yarinya karama wadda aka binne da rayu da ranta, khawfal ari wal haja, wai domin tsoron abun kunya ko kuma bukatu na yau da gobe, irin al'ada ta kafiran Qurayshawa gabanin zuwan musulunci. To idan ita irin wannan wanda aka wa wannan mugun aiki aka binne ta da ranta, su ila idan aka tambaye ta, tabkita, domin a zargi a kure liqatiliha, wanda ya kashe ta, ai liman da fana hawa, to domin a kure a zargi wanda ya binne ta, fil qabri, a cikin kabari, wa hiya hayya, wato tana raye. Wace irin tambaya za a yi mata?
بأي ذنب قتلت.
A ce mata bi ayi zambin, da wani laifi ne kutilat, aka kashe ta. Wa quri'a bi kasri ta, kuma an karanta da kasra ga ta'u, amma wannan qira'a ce shadiya, ba ta cikin alqira'atu sab'a ko alqira'atu ashara. Kina ce bi ayyi dhanbin qutilti, wani laifi kika yi aka kashe ki? Idan aka yi mata wannan tambaya, hikayatuna, ana ba mu labari ne lima tukhatabu bihi, game da abin da za a yi mata magana da shi, wato ana faɗa mana da za a tambaye ta. Kaga wanda wa jawabuha, ansar da za ta faɗi, an ta kula shine ta ce qutiltu bila dhanbin, an kashe ni ba da wani laifi da ni ba, wai al'ada ce. Na'am.
وإذا الصحف نشرت.
Wa idza suhuf, kuma idan takaddun ayyukan bayi, suhuful a'mali, nushirat, wato aka watsa su, aka buɗe su, kowa ya karɓi tasa ya kama tasa. An karanta nushirat bil takhfifi wa tashdid, a ce nushirat yadda takhfif kenan, ko nushirat aka bubbude su, futihat wa busitat, aka buɗe su, wato aka shinyada su. Wa hiya tutwa, dama takaddun ayyukan bayi akan nade su inda al lokacin mutuwa, shikenan an nade fayil din mutum. Wato sharu, amma za a buɗe su inda hisabi, lokacin hisabi. Na'am. Lokaci ya yi ko? To muna ta faɗin idza kaza, idan kaza ya faru, idan kaza ya faru. To idan ya faru me zai faru? To me zai faru yana gaba insha Allah, wanda insha Allah sai gobe kuma za mu ci gaba. Na'am, za mu dakata nan da yake lokaci ya yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم